Ya za a yi? Littafi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ya za a yi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda na girgiza kai a hankali na ce na shirya mana idan Allah ya bamu to ina roƙonsa ya albarkace su. Ya amsa da amin ya Allah. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, sunan labarin Ya za a yi ko? Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Gaskiya na yi farin cikin samun haɗin kanki, na ji daɗi sosai da kika karɓi soyayya ta. Insha Allahu zan baki mamaki, zan mantar da ke kowane ɗa namiji. Shiru na yi tare da sunkuyar da kaina ƙasa. Mutumin yana da natsuwa sosai, ya iya kalami kuma da alama zai iya sauƙin kai ko a zamantakewar aure. Hankali na kuma ma ya karkata gurin matansa, ban san ma abin da gaba za ta haifar ba. Maganarsa ce ta dawo da ni hayyacina. Wani mataki kika tsaya a karatu? Ajiyan zuciya na sauke tare da faɗin secondary school. Ok to, kina da ra'ayin ci gaba da karatun naki ne? Na ce eh, idan hakan ma ba za ta ba da matsala ba ina so. Ya ce a babu damuwa insha Allahu. Lawisa matata ta fari tana aikin bank, ita kuma Hafsat yanzu ne ma ta kammala karatunta, sai dai kan tana business sosai, dalilin da yasa kenan ma bata nemi aiki ba. Ke ma ki faɗa mini abin da kike da buƙata, zan sama miki kuma zan shige miki gaba insha Allahu. Na ce na fi sha'awar na zama 'yar kasuwa ne ma. Ya ce to hakan ma ya yi, Allah ya taimaka. Na amsa da amin ya Allah. Shiru na minti 2 kafin ya ce yanzu a ina maganar aurenmu ta kwana? Ba na so ma a ji ana dogon lokaci. Murmushi na yi na juya na kalle shi sosai na ce maganar aurenmu tana nan insha Allahu, sai dai kan kana ganin ma babu matsala idan ka haɗa ni da matanka, duk da ma ban san mahalinsu ba, to ina shakkar na shiga cikinsu su haɗe mini kai. Idan ka fi ƙarfin gidanka shi kenan, idan kuma ka san kana da matsala da matanka to ka ajiye ni a gidana daban. Murmushi ya kafin ya ce karki damu Jamila, akwai fahimta sosai a tsakanina da su. Lawisa, Hafsat, dukkaninsu babu wacce ma take da hayaniya. Suna zaune lafiya da juna, kowacce tana gabatar da abin da yake gabanta. Gaskiya bana tsammanin samun wata ɓaraka daga gare su. Ina so ke ma idan kin shiga gidan ki shiga cikinsu ku zauna lafiya da juna. Na ce to shikenan, dama ni ba baƙuwar zafi ba ce insha Allah, kuma na yi maka alƙawarin zama lafiya da iyalinka. Na ji daɗin hakan sosai, ya faɗa yana duba agogon da ke ɗaure a hannunsa. Ya kalli ni tare da cewa zan tafi gida yanzu, amma insha Allahu gobe wataƙila wakilaina za su zo da maganar aure. Kin san ma Bahaushe yana faɗin da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Tunda na samu wannan damar ba zan bari ma a kubce mini ba. Dariya ya bani sai na ce to shikenan, zan faɗa wa kawu Sammani insha Allahu. Idan ka koma gida ka gaishe mini da ƴan uwa, za su ji sosai. Ya faɗi hakan ne yana zura hannu a cikin aljihu, kuɗi ya ajiye mini a gabana kafin nan ya tashi ya gyara tsayuwar babbar rigar da ke jikinsa. Duk inda ma ya yi motsi ƙamshi ne yake tashi, yana da tsafta sosai. Zo ka gani. Hakan ne ma ya ta hakan haƙoran bakinsa da faratansa. Ko da yake likita ne, ai duk inda ma suke mutane ne masu kula da jiki da kuma lafiyarsu, ga kuma uwa uba ƙwalisa. Na ce ya za ka aje mini kuɗi ko na ce maka ina buƙatar su ne? Kansa ya girgiza kamar ƙaramin yaro, ya mayar mini da amsa da sigar da na yi masa wannan shagwaɓa. A'a, baki ce kina buƙata ba, ni na yi ra'ayi na baki. Saboda haka ni nake buƙatar a yi amfani da su. Yana langwabar da kansa ya yi magana tamkar jariri. Sai na sunkuyar da kaina ina mamaki ina kuma murmushi. A hankali ya kira sunana, na ɗaga kaina na kalle shi, sai ya kashe mini idanuwa da faɗin zan tafi amma ina buƙatar lambar wayarki domin dai kafin na kwanta na ji muryarki. Na yunƙura na tashi ina ninninke dadduma da muka zauna, na ce ko na baka lambar wayata ba ta da amfani. Ya ce saboda me? Ba tare da na kalle shi ba na ce ta lalace wayar. Sai ya zura hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko manyan wayoyi guda biyu, Samsung da iPhone, ya ce ki zaɓi ɗaya a ciki sai ki sa layinki sai mu yi magana. Kallon mamaki nake masa kafin na ce a'a, ya kana amfani da wayar ka za ka bani? Ka bar shi kawai, na kusa sayan wata. Ya ce dama ai almubazaranci ne ya sa ni riƙe wayoyi har guda biyu. Ni ba ɗan kasuwa ba. Saboda haka ma kar ki damu, kawai dai ki ɗauki duk wacce ma ta yi miki a ciki sai ki amfani da ita kafin nan na saya miki sabuwa. Girgiza kaina na yi tare da maƙale kafaɗa na ce a'a, na gode wallahi, ka bar shi.
Ganin da gaske ba zan karɓa ba, sai kawai ya cire SIM card ɗinsa na Samsung ɗin ya ajiye mini a gabana. Yana kallo na ya ce, "Na haɗa ki da girman Allah, ki ɗauki wayar nan da caji a jikinta, ki sa layin ki, don Allah kar ki ce min komai." Yadda yake haɗa ni da girman Allah ya sa na sunkuya na ɗauki wayar ina godiya. Na karɓi ta Samsung ɗin na saka masa lamba ta. Ya saving, muka yi sallama cike da fahimtar juna a lokacin. Cikin kuzari na shiga gida, gefe guda kuma zuciyata tana ƙara natsuwa da abin da yake tunƙaro ni. Ina roƙon Allah ya sa auren Dr. Sa'idu ya zame mini alkhairi a rayuwata. Ubangiji ya sa ya zama silar warwarewar matsalata. Duk abin da ya wanzu a tsakankaninmu sai da na zayyane wa Inna Halima. Bahaushe yana cewa abokin kuka shi ake faɗa wa mutuwa. Shi yasa bana shakkar sanar da ita duk abin da ya shafi rayuwata. Ta dinga addu'a akan lamarin tare da tabbatar mini cewa yau komai dare idan babana ya shigo za ta faɗa masa duk bayanin da na yi mata. Abin da bai taɓa faruwa ba a tarihin rayuwata shine yake faruwa a yanzu. Wato bayan na yi sallar isha'i na ci abinci, sai na shiga ɗaki na kwanta da zumuɗi, na saka layi na sabuwar waya da na samu irinta ta manyan mutane. Na fara duba wayar ina murmushin farin ciki, nan na dinga cin karo da hotunan babies iri-iri a gallery ɗinsa masu kyau birjik. Tausayinsa ya ƙara cika mini zuciyata, to gashi ni kuma ba cikakkiyar lafiya ba, ballantana ma na sa ran haihuwa tare da shi. Ya yi jihadi har da ma ya amince da aurena bayan shi da kansa ma ya san matsalata gaba ɗaya. Ni da shi ba ma da tabbacin samun lafiya, to tunda dai ba a gwada an gani ba, za a yi abun ne a cikin duhu. A gani na auren mace mai lafiya shine abun da ya kamata da shi, ko da yake matansa ma duk lafiyar su ƙalau, tunda ɗaya daga ciki har ta yi ɓarin ciki, wataƙila ma lokacin haihuwar ne kawai bai yi ba, kasancewar kowane bawa da yadda Allah yake tsara masa rayuwar tasa. Duba hoton babies ɗin nan da nake ina ta addu'a a cikin raina, sai na fara cin karo da hotunansa da iyalansa, ga sunan dai gwanin ban sha'awa. Sun sha wani ado, sun tsaya tsakiya, dukkaninsu kyawawa farare tas, doguwar yarinya siririya da kuma 'yar gajeruwa wanda dai ba doguwa har can ba, duma-duma dai. Wato yanzu na fahimci abin da yake nufi, yana so ya surkata ni a cikinsu a matsayin na mace baƙar halitta. To hakan ya yi, tunda dai musulunci ya ba shi damar auren huɗu, muddin ma zai iya adalci ya auri duk kalar da yake so. Ni dai kan burina na samu zaman lafiya a gidansa tare da warwarewar matsalata. Misalin 11:30, bayan na gama dube-dube a wayar ina ƙoƙarin kashewa, kiran ya sake shigowa. Bana tantama shine, tunda dama ya ce zai kira ni kafin nan ya kwanta ya yi bacci. A hankali na ɗaga wayar na gyara muryata sosai na amsa sallamar da ya yi mini. Ajiyan zuciya ya sauke tare da cewa, "Sweetheart, gani a kwance ina tunaninki, ina fata dai kin isar da saƙona, gobe da wuri magabata na za su nemi aurenki." Na ce, "Eh, babu damuwa, Allah ya kawo su lafiya, amma bari na ɗan tambaye ka idan dai babu damuwa." Ya sake sauke wata ajiyan zuciya mai kama da nishaɗi ya ce, "Ok, ina jinki. A ɗakin wa kike kika kira ni?" Jim yayi kafin ya ce, "A ɗakina ne, me yasa ma kake min wannan tambayar?" Na ce, "Saboda bana so ka fara buɗe ƙofar rikici da gaba tsakankaninmu, shi yasa ma na tambaye ka girkin wace ce. Abin da na san idan an yi mini ba zan jure ba, to ina gudun shiga haƙƙin wani." Ya juya gefen da Hafsat take kwance, bacci mai nauyi ya ɗauke ta sakamakon zirga-zirga da ta yini tana yi dalilin zuwar oda kayan sana'ar ta tsaye ta yini. Ko da ma ta dawo gida kuma bacci ne mai nauyi ya kayar da ita. Bata san ma lokacin ma da ya shigo ɗakin nata ba, domin ya same ta tana bacci. Wata ajiyan zuciya ya sauke a karo na uku ya ce, "Ba zan yi miki ƙarya ba, yanzu haka ma ina waya ne da ke a ɗakin Hafsat, amma ga tana a kwance bacci take sai ka ce matacciya. San ma bata damu da ni ba. Gashi zuwa na gurin ki ma ya ɗaga mini hankali ƙwarai da gaske. Ina buƙatar mace a kusa da ni a halin yanzu." Gabana ya yanke ya faɗi da jin furucinsa. Wai me yasa maza ba sa jin shakkar faɗar duk maganar da ta so bakin su ne? Eh, wato yana kwance kusa da matarsa amma yana faɗa mini ma yana cikin sha'awa. To me amfaninta kenan? Gashi tare da ita, amma kuma wai ni yake faɗa ma cewa yana cikin halin sha'awa. Na ce, "To ni dai kan sai da safe, tunda dai mun gaisa, don wallahi kan bacci nake ji sosai ni ma." Ya lanƙwashe murya kamar ƙaramin yaro ya ce, "Mm, Jamila, wato ke ba za ki faɗa mini halin da kike ciki ba a kaina ko? Ni fa zan iya kwana a haka muryarki tana ɗebe mini kewar soyayyarki da take bijiro mini a wannan dare. Muryarki za ta min maganinta. Kin ji ko?" Kaina ya ɗaure matuƙa da gaske. Na ce, "Kaga doctor, don Allah ba na sa haka, wannan kalaman sun yi tsauri. Bayan haka ma kuma ina jin tsoron abun nan da kake yi. Kar ka samu matsala da matarka. Zan kashe waya amma kar ka ji haushi don Allah, ka ji?" Ya ce, "Kar ki kashe mini waya Jamila, domin ni na kira ki.
Ba ke kika kira ni ba. Jin hakan zai ɓata mini rai kar kai. A sanye na ce, to amma dai kan ka san dai hakan bai dace ba ko? Ya tausasa muryarsa tare da cewa, to me yasa ni ma ta bar ni ni kaɗai? Tana fifita neman kuɗinta akan buƙatata. Ta san sarai bana da juriya a wannan fagen, amma don wulaƙanci na dawo na riske ta tana bacci. Bayan na zo gurin ki kin ɗimauta ni. Wannan lamarin ba za a ja dogon lokaci ba ko Jamila? Wallahi a matse nake gaskiya, gaskiyar magana kenan. Maganganunsa sun yi tsauri da yawa, don haka ma ban jira jin komai ba, na yi sauri na kashe wayar domin dai bana da amsar da zan bashi. Lamarin ne ya fara bani tsoro domin ina fargaba kada auren nan ya yiwu a samu matsala, Bahago har ya ƙaraci kulafucinsa bai samu abin da yake nema ba. To wannan ma da alama bashi da haƙuri, duba da yadda ma ya fara sakin zantuttuka masu girma tun kafin a yi tafiya a je ko ina a lamarin auren nan, har ya fara cewa a'a ga abin da yake ji, a'a ga yanayin da ya shiga, a'a ga waye waye da sauransu. Da tunaninsa bacci ya ɗauke ni, ina idar da sallar asuba kuwa kiran wayarsa ya shigo. Na ɗauka na tsine sallama, ya amsa muryarsa can ƙasa kamar mai bacci. Na ce, fatan dai ka tashi lafiya, ya kwana da iyali? Alhamdulillah, ya faɗa a taƙaice. Shiru na minti 1 kafin ya ce, jiya dai da ƙyar ma na rintsa, idan ma zan baki labarin halin da na shiga sai kin tausaya mini wallahi. Na yi masa shiru ban ce masa uffam ba domin dai bana son a tada maganan jiya. A raina nake raya fitinarsa, to ya daga ganin sarkin fawa kawai sai miya ta yi zaƙi. Cau, ƙarshensa ma san ma babu linzami ko kaɗan harshensa wallahi. Ya sake raunatar da murya da cewa, kin yi shiru baki ce min komai ba. Na ce, to me kake so na ce maka yanzu fi sabilillahi? Ki rarrashe ni da kalaman soyayya. Ya faɗa yana sakin wani nishi kamar mai gabatar da wani babban lamari, domin dai yanayin yadda yake saukar da nishi ɗin nan kai ka san akwai ƙura. Murmushin takaici ne na ce, to ka yi haƙuri. Ya ce, ki faɗa mini irin tanadin da kika yi mini. Kin gani ma sai na yi shirya sosai, duk da ma dai na yarda da kaina. Amma Bahaushe ya ce ko kana da kyau to ka ƙara da wanka. Ban fahimce ka ba fa. Na faɗa domin dai ya yi mini bayanin abin da yake nufi, domin har ga Allah ban gane Hausarsa ba. Ya ce, ina nufin abubuwa da yawa a kanki Jamila, shi yasa nake son mu fahimci juna tun kafin komai ya kankama. Domin zahirin gaskiya ni mutum ne mabuƙaci kuma ina son soyayya da kulawa sosai, musamman ma a shimfiɗa. Ina hasaso samun farin ciki a tare da ke, ki gyara mini gurin nan da kyau domin dai ban ajiye ki a matsayin bazawara ba a raina. A matsayin budurwa nake kallon ki, bana kawo wani namiji a kusance ki, ballantana ma hakan ya dame ni. Bana kawo namiji ya kusance ki. Na ajiye a raina ni zan fara sanin ki a matsayin ƴa mace. Dalilin da yasa kenan nake so ki gyara mini wannan gurin yadda zan ɗimauce idan na shiga, kin ji? Bil haƙƙi da gaskiya yake maganar sa, hankalinsa kwance babu alamar damuwa. Kaina ya ɗaure sai ma na rasa ma amsar da zan bashi. Mutum da asubar fari ya zo yana yi mini irin wannan maganar batsa, to yanzu ni me yake so ma na ce masa? Ya ce, kin yi shiru my love, ko ba zan samu hakan ba? A jiyan zuciya na sauke na ce, za ka samu mana, amma dai ina fatan baka manta da lalura ta ba, domin dai na ga kamar idanuwanka ya rufe, ka ma manta da abin da yake akwai ko? Ya ce, ina da tabbacin idan kin yi amfani da magunguna da na kawo miki kwanaki wannan matsalar ta kau. Ba na tsammanin za a sake samun matsala tun da dai da yawa akwai matan da suke da irin matsalar ki ciwon, cikin ikon Allah idan aka ba su magani a ƙa'ida suna warkewa, don haka ma wannan ba ya za ya dame ni ba. Na ce, to shikenan, Allah ya je mu alheri. Ya amsa da amin ya Allah. Yanzu zan shirya tafiya gurin aiki, ina buƙatar addu'ar ki. Na ce, Ubangiji Allah ya tsare gaba da bayanka, Allah ya baka ikon taimakawa al'umma, Rabbi ya baku lada mai yawa akan abin da kuke yi. Cikin jin daɗi ya dinga amsawa yana sa mini albarka. Muka yi sallama cikin girmamawa da mutunci. To komai fa na rayuwar duniyar nan yana tafiya ne da izinin Ubangiji, domin babu wani bawa a duniya da ya isa ya shirya wa kansa rayuwa face wacce Allah ya shirya masa. Bayan aurena da Bahago ban taɓa tunanin wata matsala za ta gifta ta ƙaddara ko rashin ta ba. To sai gashi yau an wayi gari babu Bahago a doron duniya, wata sabuwar rayuwa ta baƙunce ni. Dole na karɓi lamarin aurena da Dr. Sa'idu hannu bibbiyu, manya suka shiga lamarin, aka yi komai aka gama cikin dattako da karamci. Wakilansa suka kawo kuɗin aure da sadaki miliyan 1.5.
Wanda babana ya yi ta faɗa a cewarsa kuɗin da suka kawo ya yi yawa, 500,000 kacal ma ta isa domin aure ake so a yi nagartacce wadda ma za a haifar da alheri. Lokacin da yake maganar, magabatan dokta sun yi mamaki sosai domin su a ganin su kuɗin ba su taka kara sun karya ba. A yadda suke aurar da 'ya'yansu ga manyan masu kuɗi, su ma kuma ake zuwa a aura da hidima mai yawa. Sai ga shi yau Allah ya kawo su neman aure gidan da ake gudun abun duniya. Lallai kan sun yarda da nagartar gidan da ɗansu ya zo neman aure. Da ƙyar babana ya bari su Kawu Sammani suka karɓi kuɗin duka, domin dai shi miliyan 1 ma ta yi yawa a neman aure, albarka ake nema ba wani abun duniya ba. Sati 2 kacal suka sa lokacin ɗaurin aure, domin shi uban tafiyar ma mai girma ango kwana 10 ya ce a sa. Kawu Ɗanjuma ya ce sati 2 shine daidai domin kafin zuwan lokacin ya gama yi mini kayan ɗaki tunda shine mai iko a cikinsu. Kuɗin aurena kuwa cewa ya yi a bani abina na sai duk abin da nake da buƙata, shi za a yi mini komai. Babana ya ce bai yadda ba, dole sai ya ɗauki wani abu a cikin. Shi kuma ya ce ba zai ɗauki ko kobo ba. Haka suka shiga artabu a tsakankaninsu, sai da ma Kawu Sammani ya shirya magana ya ce a raba kuɗin, a bani rabi ne sai sutura da kayan kwalliya, rabin kuma tunda Ɗanjuma ya rantse ba zai karɓa ba sai a saya mini ma abun sana'a kamar firji da keken ɗinki da injin saƙa. Wannan shawarar ita ce ta raba jayayyar, sai suka yi amfani da shawarar domin dai samun maslaha. Kafin zuwa ranar ɗaurin aure kuwa, tsakanin dokta da wata irin soyayya ce take wanzuwa tsakankaninmu. Wato mutumin nan ɗan bala'i ne, duk kauce-kaucen da nake yi sai da ya yi nasarar mayar da ni fitsararriya a waya, duk da ba kasafai ma nake biye masa ba saboda tsaurin wasu kalaman nasa, amma wata rana bana iya shiru sai na mayar masa da martani, wanda hakan ke sa yake jin nishaɗi ya yi ta sakin zance sai ka ce tsohuwar rediyo. Rediyo. Ni da farko wallahi ban ɗauka ko hannu aka sa masa baki zai ciza ba saboda sanyinsa, sai gashi tun kafin tafiya ta yi nisa tsakankaninmu ya gallabace ni da abubuwa masu girman gaske, ya shammace ni yana ɗaga ni kawai yana liftawa a ƙasa. Anty Hamida mummunar gaba ta ɗauka da ni gaba ɗaya, har aka yi komai aka kammala babu ita a sabgar bikina. ‘Yan uwa da yawa sun halarci ɗaurin aurena amma ban da ita. Inna Halima ita ce ta tsaya sosai a kaina har lamarin ya tabbata. Ƙanwar umma na Marliya da ke aure a Ghana ita ma ta samu damar zuwa Najeriya, inda ta kawo mini kayan gyaran jiki masu kyau da kowane ɓangare idan na sha nake ji yana amsawa. Gata kowa yana yi mini fatan alkhairi da tabbatuwar zaman lafiya a cikin aurena. Tsakanin Inna Halima da Umma na ban san ma wanda ya fi wani farin ciki ba, domin dukkaninsu suna hakan a zahiri. Ita ma Baba Iyami ba barta a baya ba, ta yi mini daidai gwargwadonta. Kawu Sammani shine ya kai ni har ɗakin mijina kuma ya damƙa masa amanata. Kafin kuma ya tafi sai da dokta ɗin ya kira masa sauran matasan ya haɗa mu gaba ɗaya, ya yi mana faɗa da nasiha irin na iyaye, sannan ya yi mana sallama ya tafi. Dokta ɗin ya bi bayansa domin ya yi masa rakiya, su ma kowacce ta koma gurinta, sai suka bar ni ni kaɗai a zaune a falo ina ta kokowa da hawaye da yake ƙoƙarin suɓuce mini. Dole ba yanda zan yi na bari suka fara. Dole ba yanda na iya, haka na bari suka fara gudu a kumatuna. A yanzu kukan ne kawai zai sa na ji sassaucin damuwar da nake yi nake wuni a cikinta. Duk abin da nake dauriya ce tare da ƙoƙarin nuna wa jama'ar da suka samu damar halartar taron bikin farin ciki. Amma a zahirin gaskiya tun da aka ɗaura auren nan na rasa abin da yake damuna. Farko tunanin Bahago da Tokar. Na biyu kuma tsananin faɗuwar gaba da na yini ina yi, ga ciwon kai bari guda ya matsa mini da ciwo. Sannan kuma ga fargabar abin da zai zo ya biyo baya tsakanina da dokta. Ban sani ba ko zai cimma nasara akan abin da Bahago ya gagara har ya bar duniya ko a'a. Allah shi kaɗai ya san karatun kurma. Falon na dinga bi da kallo komai a tsaye, domin dai lokacin da dokta ɗin ya ji labarin za a zo jeran kayan ɗaki cewa yayi ba sai na zo da komai ba, ya riga da ya shirya mini ɗakina. Kawu Ɗanjuma ya ce tunda dai ya yi niyya ba zai fasa ba, to da yake akwai wadatar ɗakuna sai komai ya cinye ɗaki biyu da set ɗin gado. Ɗaya ɗakin komai set ɗin kujeru da Kawu Ɗanjuma ya mini. Falo kuma sabbin kujeru irin masu tsada da laushi wanda dokta ya zuba. Falon ya tsaru sosai babu hargitsi. Rabona da shan iskar AC tun ina Lagos sai yau da Allah ya kawo ni gidan dokta domin gudanar da sabuwar rayuwa a matsayin matarsa ta sunna.
Ya shigo hannuwansa riƙe da babbar rigarsa yana faɗin, "Na barki ke kaɗai ko? Sorry, na barki ke kaɗai ban shigo ba ko? Yi haƙuri, yi haƙuri." Shiru kawai na ina kallonsa, ya zauna kusa da ni, jikinsa tana taɓa nawa. Hannuna ya riƙe, suna jira su ji me zai faru, ni kuma a nan zan dakata a littafin nan. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A nan komai ya tsaya, za ku ji yadda labarin zai ci gaba tafiya. Nan dai mun dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba ko?